Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Khalifa, na saurari bidiyon ku, na kalla, na ga babban niyya da kuka ɗauka cewa za a yi wa makafi, 'ya'ya makafi musulmi makaranta inda za su koyi Alkur'ani, su koyi ilimi, su koyi addini, su bauta wa Allah a inda suke. Wannan fikira babban fikira ce. Na daɗe ina yin wannan tunanin. Na daɗe ina wannan tunanin cewa idan Allah ya jarrabe 'ya'yanmu musulmi da makanta, a wani makaranta za mu kai su, su iya su yi karatu, su samu karatun zamani da na addini da na Alƙur'ani? Na daɗe, ban san adadin shekarun ba, sai ina ganin dukkan musulmin da Allah ya jarrabe shi da irin wannan, kawai abin da zai yi sai dai ya ɗauki yaron ya kai ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, ya je ya sallama a koya masa addini da Alƙur'ani. Idan ba wannan aka yi ba, to ba yanda yaron nan zai kuɓuta, saboda dukkan makarantun da muke da su ba makafi kaɗai ba, har da kurame, dukkansu Kiristanci ne. Abinda dukka za a koya musu Kiristanci ne. To sai in wata lalura ta samu mu, kuma tana samun mu, yaya za mu yi? Ba mu da wata mafaka, ba mu da wani abin da za a yi sai dai a tura ma, a ɗauki yaron a kai ƙasashen Larabawa in akwai halin kenan. Ina halin? Ina halin? Wa ka sani? In ka tafi ma wasu organization a taimaka ma yaronka a kai shi saboda addininsa, ba mai kulawa da kai. Kai kuma ka da ƙarfin da za ka kai shi, ko kana da ƙarfin ma sai in ka san hanya, sai ya yi kenan. Kaga dole muna ji muna gani 'ya'yanmu makafi da kurame su zama Kirista, lahira Allah ya kama mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan fikira yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka faranta mini rai, amma a yi ƙoƙari a ƙara da deaf, su kuramin nan a ciki. A yi ƙoƙari a yi wani ɓangare ya zama ba for the blind kaɗai ba, for the blind and deaf, don Allah, don kurma shi ma yana da bukatan sanin yanda zai iya karanta Alƙur'ani ko da a cikin zuciyarsa, don Allah ya san addini. Da saboda haka wannan babban dama ce aka samu. Da fatan attajiranmu da musulminmu, talakawanmu, kwabo-kwabonmu, mu ƙoƙarta, mu taimaka, mu tura wannan aikin, mu ceci 'ya'yanmu na gaba, waɗanda ke nan ma a yanzu suna cikin an gama da wuri, za a fiddo su a kawo su. Kaga shi kenan sai ya zama mun taimaka ma addinin Allah da Annabi, kuma cikinsu za a samu hafizan Alƙur'ani. Makaho yana da saukin haddan Alƙur'ani, yana da saukin haddan abubuwa. A cikinsu za mu samu hafizai da yawa wanda za su zama mana riba a nan duniya da lahira. Wannan abin yana daga cikin abin da ya faranta mini rai. Ina farin ciki, ina ƙara farin ciki, ina muku roƙon Allah, Allah ya taimaka ma manya-manyan masu kuɗinmu da manya-manyan organization, ƙungiyoyinmu, don Allah su motsa, su motsa, a yi wani abu, mu taimaka ma kawunanmu, mu taimaka ma 'ya'yanmu na gaba, mu taimaka ma addininmu. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mana jagora. Allah ya sa yanda aka fara haza harsashin wannan abin, mu ga ƙarshen shi da lafiya, 'ya'yanmu su fara karatu a ciki, Mu yi murna, mu yi farin ciki kafin mu koma ga Allah. Amma yanzu haka ina maka maganan nan da dai ka faɗi cewa ga wata yarinya ta je, Chief Imam ya je, tana tilawan Alkur'ani, amma ba hijabi, ba ɗan kwali. Wallahi sai na zubar da hawaye. Ga karatu ba addini. Ban san lokacin da hawaye ya zuba mini ba, wallahi. Wa alaikum assalam, bismillah. Saboda abin yana da ban takaici, yana da ban tausayi, baya da daɗin ji, baya da daɗin ji so kaɗan, baya da daɗin gani. Na dai masa in duba, amma wallahi da kyar. Da kyar zan iya duban bidiyon nan, ma zama dole in duba. Allah shirye mu. Kuma da ikon Allah za a yi, tunda an sa an ce za a yi, za a yi. Batun odiyon wannan shi ma'azunun ne, an ba da hanya a yi shi yadda duk za a yi, a wasa shi ta kafafen da duka za a wasa, a ji abin da muka faɗa, kuma abin da ke gabanmu kenan, kuma ba shi muka yi ba. Ran lahira sai Allah ya kama mu. Insha Allah, tun da an fara an yi da ikon Allah, da ikon Allah ba za mu saura baya. Allah ba zai bar jarraban mu ba. Mu ko mu ce in ya jarrabe mu shikenan komai ya ƙare, ba abin da mai shi zai yi ko na addini, sai ya zama kawai shikenan, sai ya ta tafiya. Mu Allah zai kama. Saboda haka ni abin da na gani da filin da na gani ya faranta mini rai, ya bari abin da na daɗe ina tunani ya kusan cika. Allah ya shirye mu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Yanzu zan ji sauran bidiyoyin naka, zan duba bidiyon naka da kuma sauran odiyon. Idan akwai lokaci in baka amsa, in baka amsa, in babu. Amma batun yarinyan ya bani tausayi, amma zan buɗe ta yanzu in gani ko me ke ciki, insha Allah. Allah shirye mu. Amma sai na natsu gaskiya, yanzu haka ne hawaye ke ta zuba mini cewa tana School of Blind na arna, amma ta iya karatu, amma ga a halin da ake ciki, yana da ban tausayi. Allah cece mu, ya kuma yaye ta, ya fidda ita daga cikin waɗannan, ya kai ta cikin waɗannan ƙasashen da suke da ire-iren waɗannan makarantun, ta je ta ci gaba da karatu kafin namun ga ya tabbata. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.